A yanzu dai babu wanda ya ce komai.
Bahagon Zayyanu ya ruɗa Jiniyo Ramadan.
Ya ruɗa Jiniyo Ramadan.
Ga dai damben nan, turmi na uku dai ne kuma na ƙarshe, Bahagon Zayyanu ne da Jiniyo Ramadan.
Shi ne turmi na uku.
Ga damben nan.
Ga damben nan dai.
Ga damben nan, Bahagon Zayyanu ya kawo sara. Ga dan eh ho ho! Jiniyo Ramadan ya halaka Bahagon Zayyanu. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi Jiniyo Ramadan ya halaka Bahagon Zayyanu. Jiniyo Ramadan nan ya halaka Bahagon Zayyanu, ya cika mai kisa biyu. Jiniyo Ramadan ya buge Bahagon Zayyanu. Shagon Manu, Autan Musa. Shagon Manu ya kai ma Autan Musa bugu. Ga dai damben nan. Wallahi na ga damben wayo wayo ɗaya kai. Shagon Manu da Autan Musa. Ga damben nan dai. Shagon Manu ya bugi Autan Musa, Autan Musa ya maida mai bugu. Ga damben nan dai. Shagon Manu, Autan Musa Gyalange. La haula wala quwwata illa billah. Autan Musa ya halaka Shagon Manu. Na rantsi da Allah mangare ya mai sai da ya flat. Kai malam, sannu sai kaga mangare. Wallahi rabar da ga irin manga mangare na mance. La haula fi sha'atin lahi. Ga ya can ana kanikanci ne.
Shagon Jango.
Shagon Jango ne da Dogon Baura ya kai mai dawa. Shagon Jango ya kauce. Ga ta nan dai, Dogon Baura ya kawo mai farmaki. Shagon Jango, Dogon Baura. Masta kana tare mu. Ga damben nan dai. Shagon Jango, la haula wala quwwata illa billah. Shagon Jango ya halaka Dogon Baura wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi cikin 'yan sakan sakan. Ga su Dogon Dogo nan dai da su Shagon Fatalwa suna kanikanci ne. A dambe na gaba nan dai tsakanin a Shagon Al'amin na ɓangaren Jamus, shine dogo mai dada ga kai ne, sai kuma Shagon Aljani Ayya na ɓangaren Gurmada. Ga damben nan dai, Shagon Al'amin, Shagon Aljani Ayya. Ga damben nan dai, Shagon Aljani Ayya ya kawo sara. Shagon Al'amin ya dawa shi. Shagon Aljani Ayya ya kai mai duka gabai. Ga damben nan dai. Shagon Al'amin, Shagon Aljani Yahaya. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. La haula wala quwwata illa haula fi sha'atillah. Ga damben nan dai ana ta ɗauki ba daɗi. Shagon Al'amin dai da Shagon Aljani Yahaya. Ga damben nan har yanzu. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. La haula fi sha'atillah. Shagon Al'amin dai da Shagon Aljani Yahaya. Ga damben nan. Ga damben nan dai, ye ho ho. Shagon Al'amin ya halaka Shagon Aljani Yahaya wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai jama'a. MC. Kai, wallahi tallahi Shagon Alamin bala'i ne. Shagon Jamilu Bangi kada ya rage, Auta Ana da ya faɗi. Ga nan nan dai. Shagon Jamilun Bangi, Auta Ana da ya. Ga nan ye ho ho. Auta Ana da ya sake halaka Shagon Jamilun Bangi. An riga an taka dambe na gaba tsakanin Manon Garkuwar Cindo na ɓangaren Gurmaɗa, shi ke da wando baki mai layi baya, sai kuma Autan Sanin Gidan Ɗan Kande na ɓangaren Jamus, shi ma da bakin wando amma yana da farar hula ga kan shi, wanda a wannan damben ba sabon dambe ne ba, an taki an shayin shi ko ba ko a nan gidan. Wannan ina tunanin ma shine wurin karo na huɗu.
Autan Sani ya kai mai duka.
Yayin da dai shi Garko Manu ya buge Autan Sani so guda. Ga Autan Sani dai nan shi ma yana ne, shi kuma ya zo yana neman fansa. Ga damben nan dai, Manon Garkuwar Cindo, Manon Garkuwar Cindo dai Da Autan Sani.
Autan Sani ya
Ga damben nan dai. Ga damben nan har yanzu dai.
Kai ko kai wani da dama. Autan gidan ɗan Kande.
Autan Sani ne dai da Manon Garkuwar Cindo. Ga damben nan dai.
Da jin kaji an ce ɗan Kande, ka san ya tabbala yi.
Ga damben nan dai. Manu yana ta kawo mai yaƙi.
Wanda ya fito daga Gurmaɗa.
Ga damben nan dai.
Yana cikin farmaki.
Wanda ake yi.
Ga dai damben nan har yanzu.
Ga damben nan dai.
Damben nan dai.
Da shi da
Autan Sani, Manon Garkuwar Cindo. Autan Sani wallahi ya cire wallahi ya yadda. Ga dai damben nan dai, Manu da Autan Sani. Ga damben nan dai. Manon Garkuwar Cindo dai ne da Autan Sani, ga damben nan ana ta ɗauki ba daɗi.
Ya kawo Autan Sani.
Ga damben nan dai, Autan Sani shi ma ya kai mai bugu. Ga damben nan dai ana ta ɗauki ba daɗi. Autan Sani ne dai da Manu. Ga damben nan dai, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Manu Garkuwar Cindo ya ƙara buge Autan Sani gidan ɗan Kande wallahi. Alƙalin wasa wallahi ya ce kai tsaye a ci gaba da wasa. Bahagon Shagon Lilbo dai ne da Bahagon Alasan. Ga damben nan dai, ya ruha, Bahagon Shagon Lilbo ya riƙe mai hannu. Ga damben nan, Bahagon Shagon Lilbo ya mai kawa. Ga damben nan dai, ya kai shi ga daga. Ya kai Bahagon Shagon Lilbo ga buhu. Ga damben nan dai, yana auna Bahagon Shagon Shago. Yayin da alƙalin wasa ya ce babu kisa, a dawo. Ga damben nan dai, kai tsaye an ci gaba da shi. Bahagon Shagon Lilbo da Bahagon Alasan dai su ne ke taka dambe a halin yanzu. Ga damben nan har yanzu dai, Bahagon Shagon Lilbo gudu yake, Bahagon Alasan na bi ne. Ya kawo hannu. Ga damben nan dai, ya kai shi ga daga. La haula wala quwwata illa billah. Bahagon Alasan wallahi ya ɗauke shi ya faɗi kwance. Alƙalin wasa Autan Mamman na ya riga ya tuɓe, shi ma ya shigo.
Mashaƙi kenan.
Mashaƙi kenan, ya riga ya to, gashi na shi ma yana ɗan zagaya fili. Mashaƙi kenan, Autan Mamman. Autan Ana dai da Dogon Autan Mamman. Dogon Autan Mamman shine dai mai farin wando daga ɓangaren Jamus. A shi kuma Autan Ana dai shi ke da bulun wando daga ɓangaren Gurma da gadan Bennan. Ga damben nan dai. Autan Ana dai ne dai da Dogon Autan Mamman. Ga damben nan dai. Ga dai damben nan dai. Ya kama Dogon Autan Mamman mugun bugu, ya girgije. Ga damben nan dai, Dogon Autan Mamman na Autan Ana diya. Ga dai Buhari Shagon Yalo nan ya zo neman fansa.
Gaba nan dai tsakanin ɗaya yalon Bahagon Washa na ɓangaren Gurmaɗa da kuma Guduma Autan Mamman na ɓangaren Jamus. Guduma Autan Mamman shine dai da bakin wando da wando ruwan ƙasa daga ɓangaren Jamus, sai kuma yalon Bahagon Washa na ɓangaren Gurmaɗa shine yalo da wani wando gajere. Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ya kama Guduma Autan Mamman, wallahi mugun bugu. Ga dai damben nan dai. Ɗan yalon Bahagon Washa daidai da a Guduma Autan Mamman, ga damben nan dai. Ga damben nan dai, la haula fi sha'atillahi. Wallahi ya halaka Guduma Autan Mamman, ya aza hannu saman kai.